رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka.
قد عرفا فرحان ففيه زكا وسما من خير.
Ibada ba tare da ilimi ba. Umar bin Abdulaziz rahimahullahu yake cewa duk wanda yake aiki ba tare da ilimi ba, to ɓarnarsa za ta fi yawa kan gyaransa. Wannan magana za a sami ta cikin littafin Az-Zuhud lil Imam Ahmad, kamar yadda mai littafin At-Tuhaf bil Ma'thuri an Salaf ya kawo. Allahu Akbar, Allah ya ba mu ikon yin ibada a cikin ilimi, ya sauwaƙa mana hanyar neman samun. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
Akramakallahu, menene azumin watan Ramadan?
To, kamar da muka sani, azumi wata ibada ce da Allah Subhanahu wata'ala ya shar'anta mana ita, wacce ta ƙunshi kamewa ga biran ci da sha ko abin da yake kama da ci da sha ɗin, kamar allurar abinci ko kuma ƙarin ruwa wanda ya ƙunshi abinci, wanda mutum yana kamewa ga biransu ba zai yi su ba, da kuma tarawa da iyali ko kuma mu'amala ta aure da za ta kai ga jin daɗi, babban jin daɗi wanda zai iya sawa sai mutum ya yi wankan janaba. To dole a ƙyale wa'annan tun daga lokacin da aka kira sallah saboda hudowar alfijir na biyu. Mutum ba zai ƙara yin haka ba har sai zuwa lokacin da rana ta faɗi, magariba ta yi kenan, da niyyar kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wataala. To in aka ce azumi kenan, aka ce azumin watan Ramadan kuma shine irin wannan ibadar da ake yin ta a wata na tara na musulunci, wanda Allah Subhanahu wataala ya tilasta mana yi kamar yadda ya faɗa a cikin ayar Suratul Baqara. Kuma manzo Allah sama ya ƙara jaddada mana a cikin hadisan, hadisin Sayyidina Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, da hadisin Abdullahi bin Umar wanda Muslim ya rawaito shi, wanda yake nuna mana cewa azumi yana cikin rukunai na musulunci. Azumin watan Ramadan ana yi ne gwargwadon watan Ramadan din, daga farkon sa har ƙarshe, ko kwana 29 ko kwana 30. Ba a yin ƙasa da 29 saboda wata baya yin ƙasa da kwana 29. Ba a yin sama da 30 haka zikau, sai dai idan larura ta kawo. Kamar misali, mutum ya ɗauko azumi a garin da an ga wata, to kuma sai ya zo garinsu sai washe gari aka ga wata, kuma sai zan garinsu an kai azumi 30, shi kuma ya zama in ya ƙara wannan ya zama sama da 30. To akwai ƙaulin da ya nuna cewa zai iya ƙarasawa, amma ba za a ƙirga masa shi a cikin Ramadan ba, amma don kiyaye alfarmar Ramadan a wannan garin zai dakata. To don haka wannan a taƙaice shine bayani da ma'anar azumi. Amma dama can kuma asalin kalmar azumi din a yaren ta Larabci, as-sawmu ko as-siyamu, tana nufin kamewa, kuma tana nufin tsayawa a waje, kuma tana nufin kiwo, kuma tana nufin kawaici. Don haka a wayannan ma'anonin na asalin yare kuma aka ƙara mata amo tare da sanya wa'yansu ladubba da sharuɗa, ta samu ma'anarta ta shari'ar musulunci.
To Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Dududu abin da ya sauwaƙa kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا.